الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yanzu da muke magana a daren Laraba ne, daidai da daren 22 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 25 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 15 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar Al'imamu Muhyi Sunna Alhafizul Bagawi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Na 24 ga watan Disamba. To, abin da aka rubuta kenan, 24 ga watan Disamba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Kitabul Iman, a inda Al'imam al-Baghawi ya tattaro mana waɗansu ayoyi na Alƙur'ani da kuma kaɗan daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a inda muka ji hadisin farko ya ɗauko mana tarihin farkon bid'ar da ta fara bayyana a yankin ƙasar Basra da kuma Khurasan. Ita ce bid'a dangane da musun ƙaddara, cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai san abin da zai faru an jima, gobe ko kuma gaba ba. Wannan bid'a ce wadda ba a taɓa jinta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin sahabban shi ba a taɓa jinta ba. Aka samu wani zindiki mai suna Ma'abadin Juhani, shi ya fara bayyanar da ainihin wannan bid'a. Muka ji yadda ainihin manyan malamai cikin malaman farko su Humaidu dan Abdulrahman da Yahaya dan Ya'mur suka je suka zauna da malamin su Abdullahi dan Umar, suka bayyana mishi wannan al'amari, kuma ya barranta daga waɗannan masu irin aƙida. Sannan ya ruwaito hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar ainihin mahaifin shi har zuwa ga maganganun da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa na daga cikin rukunan imani, dole ne ka yi imani da kaddara. Duk abin da ka gani yana faruwa a duniyan nan, ka yadda cewa Allah ya san da wannan abu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ya tsara wannan abu. Idan ba ku manta ba, a jiya sai na fara bayanin cewa wannan ya ɗauke mu zuwa ga wani mataki a karantar da aƙida, shine matakin bayyanar da tarihin bayyanar bid'a. Mutane kullum suna zargin mu 'yan salafiya da cewa me yasa ne kullum mu muke ba da muhimmanci magana dangane da sunna, magana dangane da bid'a. Hakikanin al'amari, kamar yadda jiya ka ji na fara bayyanawa, dukkanin da'awar da ta ginu bata ba da muhimmancin magana dangane da bid'a da kuma magana dangane da sunna ba, akwai yiwuwar rugujewar wannan da'awa, ko kuma samar da rudani a cikinta, ko kuma samar da wasu shubuhohi a cikinta, ko kuma ita wannan da'awa ta zama wani fage wanda zai taimaka wa 'yan bid'a su yi ƙarfi a cikin ainihin wato wannan da'awa, in ya so daga ƙarshe in ma su dargaza ta ko su ainihin tarwatsa ta, ko kuma su kawo rikici mai girma a cikinta. Ina fatan duk wanda yake sauraron wannan kasan na 15 ya yi ƙoƙarin ya saurari kasusuwan baya tun daga na 1 har zuwa na 14, musamman ma shi na 14 ɗin, a inda na fara bayanai dangane da tarihin bayyanar bid'a, a inda na kasafta zamanan har zuwa ainihin wato zamani na biyar, wanda shine zamani na ƙarshe wanda nake kan magana a kai, wanda wannan zamanin yana fara daga shekarar hijira ta 232 har zuwa hijira tana 324. Bidi'o'in da suka bayyana a wannan zamani sun bayyana ne ta hanyar wasu mutane guda biyu, shaidanu daga cikin ainihin shaidanun wancan zamani. Waɗannan mutane, kamar yadda na fara bayani, na farkonsu shine Abdullahi ɗan Sa'idu ɗan Kullab, wanda ya mutu ne shekarar hijira na da 242.
Sai kuma Muhammad ɗan Kiramis Sajistani, shi kuma ya mutu bayan shi da 'yan shekaru kaɗan, shine ya rasu shekara ta 250 da ainihin biyar. Bidi'o'in da waɗannan mutane suka ƙirƙiro su ga su kama haka. Bari fara da shi Ibn Kullab. Ibn Kullab ya ƙirƙiro manya-manyan bidi'o'i guda biyu a inda ya musu siffofin Allah Maɗaukakin Sarki na ikhtiyari, kamar misali a ce Allah yana murna, Allah Maɗaukakin Sarki yana fushi, da makamantan siffofi irin waɗannan. Duk sai ya kore su ga Allah Maɗaukakin Sarki, yake nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da wata siffa ta yarda ko ta murna ko ta farin ciki ko makamantan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Abul Hassan Al-Ash'ari, wanda yake ya yi karatu a hannun shi bayan da ya bar aƙidan Mu'tazilanci wanda mijin uwar shi ya ɗora shi a kai. In ba ku manta ba, a wannan gaba muka kwana jiya. Abul Hassan Al-Ash'ari, uban shi Ahlus Sunna ne, sai ya rasu. Kamar yadda kake ganin irin ɗabi'u na Ahlus Sunna a yanzu sai suka faru. Mutum ya rasu, sai kowa ya ce yana tsoron ya auri matar shi dan ka a zarge shi. Shikenan, wannan dan bid'a sai zo ya aure ta, Abu Ali Aljubba'i. Shi kuma shine shugaban Mu'tazilawa a wannan lokaci. Mu'tazilawa masu wannan aƙida ta musun siffofin Allah gaba ɗaya. To me kake tunani? Wannan yaro agola ya je ya zauna a hannun wannan katafaren ɓataccen mutum, don haka sai tashi da wannan aƙida. Amma bayan shekaru 40 sai kuma ya ji aƙida bata zauna mishi ba. Sai ya rinka sallah, yana istikhara, yana roƙon Allah. Sai ga manzon Allah zo mishi a mafarki, sai ya ce manzon Allah al'amura sun rikice mishi. Sai manzon Allah sai ya nuna shi, sai ya ce mishi: "Alaika bi sunnati, kai dai ka riƙe sunnata." Yana nan haka sai ya haɗu da su Ibnu Kullab. Da ya haɗu da su Ibnu Kullab, sai ya ji aƙidar su ta ɗan fi dama dama fiye da wadda mijin uwar shi ya ɗora shi a kai, domin mijin uwar ya ɗora shi akan aƙidar ƙyamar siffofin Allah gaba ɗaya, cewa Allah bayi da siffa ko ƙwaya. Zai iya ce maka Allah sami'un ne, amma sai ya ce bila sam, basirun bila basar. Duk wata siffa ta Allah, wannan yana daga cikin aƙidar Mu'tazilawa dangane da siffofin Allah. Sai kuma dangane da abubuwan da ya shafi mu'amalantar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Mu'tazilawa suna inkarin shiga aljani a jikin ainihin mutum. Wannan aƙidar tana daga cikin aƙidojin da suka saba ma Ahlus Sunna a kai. Babban dalilinsu akan haka shine suna gabatar da hankali a bisa nassi. Zan dawo zan yi magana a kansu insha Allahu ta'ala. Sakamakon wannan sai su ce, to kai ka dubi yadda aka ce girman aljani, yanzu ya za a ce zai iya shiga cikin jikin mutum? Duk ayar da ka kawo musu ba za su yadda ba, duk hadisan da ka kawo ba za su yadda ba. Waɗannan su ne Mu'tazilawa. Haka ɓangaren fiƙihu suna cewa mace tana yin sallah, tana yin azumi dan tana yin haila. Ma'ana tana yin haila ba zai hana ta ta yi sallah ba, tana yin haila ba zai hana ta ta yin azumi ba. Me yasa? Sai suka ce Ƙur'ani kawai ya hana a sadu da ita ne, amma Ƙur'ani bai hana ta sallah ba, Ƙur'ani bai hana ta yin azumi ba. To waɗannan suna daga cikin kaɗan daga cikinsu. Su ne aka fi sani da 'yan ƙalaƙato ko 'yan tatsine ko makamantan haka. Ina fata an gane. Waɗannan irin aƙidu nasu sun saba ma ainihin Ahlus Sunna. A hannun wannan jabberi wannan yaro ya girma, bayan shekaru 40 ya riga ya dasu akan wannan aƙida. Amma da yake Allah Maɗaukakin Sarki bai nufe shi da ya mutu akan ɓata ba, da ya wannan mafarki ya ci gaba da roƙon Allah, sai kuma ya haɗu da su Ibnu Kullab. To su kuma su Ibnu Kullab suna cewa sun yadda da siffofi daga cikin siffofin Allah waɗanda ga su ina so in karanto daga bakin Abul Hassan kamar yadda ya ce ya ji wannan malami nashi Ibnu Kullab ya ce. Abul Hassan ya ce: Kala Abdullahi ibn Kullabin inna Allah subhanahu lam yazal qadiman bi asma'ihi wa sifatihi wa annahu lam yazal aliman. Ya ce Ibnu Kullab ya ce Allah bai gushe ba tintintintini, dama yana tare da dukkan siffofin shi da sunayen shi gaba ɗaya. Don haka tun da Allah yake, Allah bai gushe ba cikin sani, ƙadiran Allah bai gushe ba cikin iko, hayyan Allah bai gushe ba cikin rayuwa, sami'an Allah bai gushe ba yana ji, basiran mai gani, azizan mai buwaya, jalilan babba, kabiran mai girma, aziman mai ƙasaita, Jawadan, mai karamci. Wahidan, Allah guda ne. Ahadan, kuma Allah ɗaya ne. Samadan, abin nufi da buƙata. Fardan, babu kamar shi. Bakiyan, Allah yana nan wanzajje. Awwalan, Allah Maɗaukakin sarki shine na farko. Sayyidan, kuma Allah sayyidi ne, jagora ne. Sannan malikan, Allah mai mallaka ne. Rabban, kuma Allah Ubangiji ne. Rahiman, kuma Allah mai rahama ne. Muridan, Allah shine abin nufi. Sannan muhibban, Allah mai nuna ƙauna ne. Mubghidan, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai nuna ƙiyayya ne. Radiyan, kuma Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba cikin nuna yarda. Sakhitan, kuma Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba cikin fushi. Muwaliyan, kuma Allah yana da ɗabi'a ta nuna ƙauna. Mu'adiyan, kuma yana da ɗabi'a ta nuna ƙiyayya. Ƙa'ilan, Allah mai magana ne. Mutakalliman, sannan yana zance. Bi ilmin wa qudra wa haya wa sam' wa basar wa izza wa jalal wa azama wa kibriya wa karam wa jud wa baqa wa ilahiyya wa rahma wa irada wa karahiya wa hub wa bughd wa rida wa sakhat wa wilaya wa adawa wa kalam. Waɗancan maganganun ne da yana faɗin ainihin sifofinsu. Sannan wa inna zalika min sifati dhat, waɗannan suna daga cikin siffofin zati. Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi Maqalatul Islamiyyina wa Ikhtilaful Musallina. Kun ga wannan littafin, ya kamata ɗaliban ilimi da malamai su samu wannan littafi domin yana bayyana aƙidojin musulmi da kuma irin inda musulmi suka haɗu ko kuma suka saba. Abul Hasan al-Ash'ari shi ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi ka ce na tarihi ne, ka ce na bayanin aƙida ne, na bayanin ƙungiyoyi ne da makamantan haka. Kana buƙatar ka samu wannan littafi, zan dawo magana ainihin akan shi insha Allahu ta'ala. To a nan waɗannan siffofin suna daga cikin siffofin da Ibnu Kullabin yake ainihin tabbatarwa. To amma a cikin tabbatar da waɗannan siffofin kuma sai yana kyamar a danganta waɗancan siffofi da na fara bayani dangane da dunkulalliyar aƙidarsu. Ita ce mai kore siffofi waɗanda yake riya cewa waɗannan siffofi ba a danganta su ga Allah, kamar yarda, kamar fushi, kamar so da makamantan ainihin haka. Kenan za ku ga akwai tufka da warwara a cikin ainihin aƙidar tasu, ayyukan gaba, ayyukan baya. Wannan ita ce aƙidar da Abul Hasan al-Ash'ari ya fara samun kanshi a ciki, ya zauna a kanta har sai da ya shekara 20, ya kai wajen shekara ta 60 kenan yanzu a duniya. Yanzu amma ya ɗan samu bambanci. Da yana musun dukkan siffofi, yanzu ya dawo ya yarda da ainihin waɗannan siffofin. Ina fata an gane. Da tafiya ta tafiya, Abul Hasan al-Ash'ari, kamar yadda zan zo in ƙara jaddada tarihin, kuma kamar yadda a wurare daban-daban na ɗan rinka tsukuro muku wannan tarihin, ya dawo ya sake rikicewa. Waɗannan abubuwan ma sai bai gamsu da su ba, domin malaman nashi a wannan lokaci suna inkarin wasu abubuwa da ya ce in ya karanta Ƙur'ani sai ga su tabbatattu. Yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah sama da hannunsu. Sai su ce mishi, amma fa Allah bai da hannu, sai dai a ce ƙarfi. Sai ce, to amma gashi Allah ya ce yadullahi. Sai ce arrahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahma ya daidaito akan al'arshi. Sai su ce, amma fa ba daidaituwa ake nufi ba, istaula ake nufi, ya mamaye ne, ya sarauta shi ta kai haccan. Sai sake jin nan ma bai natsu ba, sai ya ci gaba da addu'a. Nan ma sai sake ganin manzon Allah a mafarki, ya gaya manzon Allah al'amura sun rikice mishi. Manzon Allah ya ce mishi, alaika bi sunnati, kai dai ka riƙe sunnata. To shikenan, ya ci gaba da addu'a, sai Allah ya haɗa shi da almajiransu Imamu Ahmad bin Hanbali, a inda suka karantar da shi Kitabu Sunna. Kitabu Sunna yana ɗaya daga cikin littafan da yau zan kawo in bayyana muku a wata munasaba insha Allah. Da ya koyi wannan karatun littafin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya dawo kan hanyar daidai. Da ya dawo ne a nan ne ya rubuta littattafai manya-manya guda uku. Al'ibanatu an Usulid Diyana, wannan littafi shine littafin da ya fi kowanne shahara wanda ya bayyana ire-iren waɗannan aƙidoji. Sannan sai kuma ainihin Alluma'ul Saghir, Alluma'ul Kabir, ya rubuta su bayan kwana 40, kamar yadda na ka tarihin kwanaki, ya fito ainihin ya bayyana wa duniya cewa yanzu ga aƙidar da yake akai. Sannan ga littafin shi Risalatun ila Ahli Thughar Bibabil Abwab. Wannan littafi ne ya rubuta ya aika wa mutanen wani gari, yana bayyana musu aƙidar da a yanzu yake a kanta. Waɗannan littafan kana buƙatar ka same su ka karanta su, za ka gane gaskiyar magana da na fara tayarwa a jiya cewa me yasa so da dama nakan ce kai aƙida ash'ariyanci kake bi ko aƙidar kullabiyanci.
Kun ji, wannan ita ce aƙidar Kullab ɗin. To wannan aƙida ta Kullab ita ce Abul Hassan ya zauna a kanta shekara 20. Ita ce take inkarin cewa Allah a sama yake, Allah zai zo ranar alkiyama da makamantan waɗannan abubuwa. Wannan aƙida ita ce ta yaɗu da sunan cewa aƙida Ash'ari. Amma kai in ka gamsu da wannan tarihin wanda na kawo maka, za ka fahimci cewa to yanzu Abul Hassan al-Ash'ari ya bar wannan aƙidar, ya dawo ya rasu akan aƙida ta salaf, aƙidar malaman hadisi, a inda shi da kanshi ya rinka bayyanawa a ko'ina, gashi nan a cikin littattafan shi. To daga nan ne yanzu za ka natsu ka fahimci kenan wannan aƙidar da iyaye da kakanni, malamai da shehunnai, hujjufai da magabatanmu a Najeriya suke ɗora mutane a kai, aƙidar alwujudu wal qidam wal baqa'u da sauransu, da kuma inkarin siffofin Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah zai zo, Allah na sauka. Wannan aƙidar ba aƙidar Ash'ari ba ce, don mai Ash'ari ya batta. Yanzu sai ta tabbata aƙidar waye kenan? Aƙidar Kullab. To shi yasa kullun za ku ji ina cewa kai Ash'ari ne ko Kullabi ne kai? Mana mu ba mu yadda wannan aƙida a danganta ta zuwa ga Ash'ari ba, don ya batta, kuma ya bayyana ya batta, ga littattafan shi ƙarara. Yau kusan shekaru 15 da suka wuce na karanta wannan littafi na Al'ibanatu an Usulid Diyana. Za ka ji in ma baka iya karanta, ka je ka samu kasusuwan. Kenan ashe wannan yake nuna wannan aƙida da ake cewa aƙida Ash'ariya, ashe kuskure ne ci gaba da danganta ta zuwa ga aƙida Ash'ariya, domin ya rasu akan aƙida ne salafiya. Shi wannan mutumin ya bar wannan aƙidar. To kun ga a babi na adalci, in an fahimci wannan tarihin, da sai a ci gaba da danganta aƙidar zuwa ga Abdullahi ɗan Sa'id al-Kullab. Don haka gaskiya aƙidar da take inkarin siffofin Allah al-akhbariya, al-ikhbariya, take tabbatar da wasu siffofi guda bakwai ko takwas, wannan aƙidar ba ita ce aƙida Ash'ariya ba, amma aƙida Kullabiya ce. Ko an fahimta jama'a? Kuma kai ka natsu da kyau, in na ba da wannan littafi da ke hannuna, ka je ka sami kwafin shi, ka je ka karanta, za ka tabbatar da waɗannan abubuwan, kuma ka yi karatun ta natsu. A ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah, aƙida Ash'ariya da ake cewa kuskure ce, aƙida ta Kullabiya ce. Ash'ari aƙidar da ya rasu akai ita ce aƙidar da ya rubuta cikin littafan shi, ita ce aƙida ta salaf. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To sai mu dawo kan wannan wanda shine ainihin ya saka Ash'ari a cikin wannan muguwa aƙida. Kun ji bid'a ta farko wadda muka ce ya ainihin bayyana. Sai bid'a ta biyu ita ce Allah yana da magana ne nau'i biyu. Wai Allah yana da alkalamun nafsi, yana da kuma alkalamu allafzi. Me yake nufi da wannan maganar? Alkalamun nafsi, Allah yana da magana wadda shi kaɗai ya kaɗaitu da ita, kuma Allah yana da magana wadda take iya fassaruwa zuwa ga halittun shi. Don haka sai saukar da Alkur'ani da magana wadda take alkalamun lafzi, wadda ake iya fassarawa halittun shi su iya fahimta. To kirkiro wannan ma cewar Allah yana da nau'in magana guda biyu, ita ma aƙida ce ta bid'a wadda take lazimta cewa ƙur'anin nan da muke karantawa a yanzu ɗin nan ba shi ne irin yadda Allah ya faɗe shi ba. A'a, Allah ya faɗe shi da wani kalami ne nafsi, wata irin magana tashi, amma sai aka juya aka fassara shi da irin wannan kalmomi waɗanda suke daidai da irin waɗanda muke karantawa. Faɗin haka bid'a ne, domin yana komawa a fakaice zuwa ga aƙida ta khalqul Qur'an. Ina fata an gane, aƙida cewa Ƙur'ani ba magana Allah ba ne, amma Ƙur'ani ma'anar maganar Allah ce. To waɗannan bidi'o'i guda biyu, Abul Hassan al-Ash'ari da ya koye su, kuna ji ko? Shi kuma da ya tashi sai ya yi ƙarin wasu bidi'o'i guda biyu a kai. Kafin ya tuba ɗin kenan ya dawo bin aƙida ta salafiya, da ya koya sai ya ƙara guda biyu. Ta farko da ya ƙara ita ce dangane da abin da ya shafi aƙida ta ƙadariya, sai ya ɗibo aƙida ƙadariya sai ya yarɓa a ciki. Don haka sai ya saka cewa ɗan adam ayyukan da yake aikatawa to shine yake samar da halittarwar wannan ayyukan, ba Allah ba ne. A halin wannan ya saba Ƙur'ani. Ƙur'ani na cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah ya halicce ku da ku da abubuwan da kuke aikatawa. Shi kuma sai kirkiro aƙida cewa a'a, ayyuka ɗin nan da ake gani, to wannan ainihin gaskiya saboda Allah Mutane su suke yin abubuwansu. Ko an fahimta? To sa'an nan sai kuma aƙidar jabariya sai ta sake shigo mishi a fakaice a ƙarƙashin wannan, cewa don haka duk abin da yake faruwa game da ɗan adam, to haƙiƙanin al'amari ɗan adam ba shi da wani ta cewa akan haka. Shine kuka ji jiya na kawo muku Ibnu Arabi Alhatimi Atta'i yana da irin wannan aƙida: wa inni tauran fil masajidi rati'u, wa inni tauran fil masajidi raki'u, wa inni tauran fil kana'isi rati'u, idza kuntu fi hukumi shari'ati asiyan fa inni fi hukumi haqiqati ta'i'u, adinu bidinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu faddinu dini wa imani. Waɗanda suke cewa duk inda ka samu kanka daidai ne. In ka ganka a masallaci kana sujuda, Allah ne ya kai ka, ba kai kai wa kanka ba. In ka ganka a coci kana haleluya, kana rawa, kana banjo, nan ma kaddara ce. In ka kana kada mandiri, kana bautar gunki, duka shine Ibnu Arabi yake cewa addinu bidinil hubbi, ni addini na na soyayya ne da haɗin kai, anna tawajjahat raka'ibuhu, duk inda ka rauka addini ta kada da ni bi nake, faddinu dini, wannan addini nawa ne, wa imani, kuma na yarda da wannan. To kun ga ire-iren waɗannan aƙidojin jama'a, shi yasa za ku ga cewa galibin waɗannan 'yan bidi'o'i suna da abubuwa da dama dangane da kwaikwayon kafirai. Kuma za ka ga 'yan bidi'a ba sa kyamar duk wani nau'in kafiri da duk abin da yake, ahli sunna kaɗai suke kyama. Ina son ku fahimci wannan da kyau. 'Yan bidi'a ba sa kyamar duk wani nau'in kafiri, za su iya haɗa kai da shi, ahli sunna kaɗai. Gashi nan kalmar ta bayyana a cikin jawabin babban shehi. Babban shehi yana cewa da a zaɓi ɗan izala gwamma a zaɓi Kirista, saboda ya fi kusanci da Kirista. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan kenan. To sa'an nan bayan wannan ainihin bid'a da ya ƙara, sai kuma bid'a ta biyu wadda ya kwaikwayi Jahamiyya a ciki, cewa imani kawai ka faɗe shi da baki ko babu imani a zuciyarka, kawai kai musulmi ne 100%, kuma duk wani mugun aiki da zaka aikata ba zai cutar da kai ba. Ash'ari ya ƙara waɗannan bidi'o'i guda biyu akan waɗanda ya koya daga wurin malamin shi. Jama'a, kun ji wannan bid'a wadda ta biyo ta hannun ainihin Abdullahi ɗan Sa'idu ɗan Kullab, wadda daga ƙarshe Ash'ari ya ɗauka ya raya ta, amma kuma ya tsallake ya tuba ya batta. To sai dai kaico sai aka ci gaba da danganta wannan aƙidar zuwa gare shi. Ko kun fahimta jama'a? To idan ka dubi ƙare-ƙaren da ya yi, gaskiya ne za ka iya danganta wannan abin zuwa gare shi. To amma tun da ya tuba ya bari, yanzu kaga duk wanda ya danganta abin zuwa gare shi kuma ya yi ba daidai ba. Ina fatan mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai kuma bid'an Muhammad ɗan Kiram As-Sajistani, wanda dama muka ce a wannan zamanin su ne mutane biyu waɗanda suka ƙirƙiri ainihin bid'o'i. Shi bid'o'in da ya ƙirƙiro a wannan zamani nashi, manya-manyan bid'o'i guda ainihin uku ne. Bid'a farko shine da shi da mabiyan shi suka lazimci aƙida ainihin jismiya, suna cewa Allah yana da jiki. To a ƙa'idar tauhidi jama'a, in Allah ya ce yana da zati, in annabi ya ce Allah yana da zati, ko ba za ka fassara kalmar zati ka ce jismu ba, sai dai kawai ka ce zati. To menene zati? Sai kai ƙoƙarin fassara zati shine abubuwan siffofi na Allah maɗaukakin sarki in aka haɗa su, waɗannan tattaruwar siffofin su ake kira zatin Allah. To ɓangaren waɗannan siffofi fa kowanne kuma sai a kira shi da sunan da Allah ya kira shi. Allah ya kira wani ɓangare da hannu, Allah ya kira wani ɓangare da ƙafa, ya kira wani ɓangare da yatsa, ya kira wani ɓangare da ido, da makamantan waɗannan. Amma ba a canza kalmar da Allah ya faɗa. In Allah ya ce yadu, an fahimta? Kai ma sai ka ce yadu. Sai inda wani yare za ka fassara, sai ka dubi wace kalma ce za ta tsaya matsayin wannan. To matsalar da muke samu a harshen Hausa shine kalmar zatu, kalmar zat, idan ka tashi fassara ta da Hausa za ta bayi zuwa ga kalmar jiki. To abin da Bahaushe zai fahimta jiki, to ba kuma shine hakikanin abin da ake nufi da zatu ba. Don haka kaga tun farko malaman Hausawa ba sa fassara zati, sai su ce zati ɗin kawai, saboda an ce jiki, abin da yake bayuwa ga harshen Hausa ya saba abin da zati yake bayuwa a harshen Larabci. To kuma ba a haka dangane da ɓangaren tauhidi. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan, Muhammadu ɗan Kiram da shi da mabiyan shi sai suka ƙirƙiro aƙida cewa Allah yana da jismu, sai dai su ce lakal ajisam.
Sai dai kuma jismu ɗin ba kamar sauran ajisamu ba. To kuskuren da ke cikin wannan shine amfani da kalmar jismu. Babu ita a cikin Ƙur'ani, babu ita a cikin hadisi. Don haka abin da ya dace da sai a amfani da kalmar zat. Ina fata an gane. To wannan bid'ar da suka ƙirƙiro ita ce bid'a ta farko. Bid'a ta biyu har wa yau da shi da mutanen shi suka ainihin ƙirƙiro cewa da Allah baya magana, daga baya ne ya dawo yana magana. To menene sharrin da ke cikin wannan aƙidar? Shine nuna naƙasa ga Allah, cewa Allah ba kammalalle ba ne tun azal. Bid'a ta uku ita ce magana cewa imani shine ka faɗi da baka. In dai ka ce kai kayi imani kawai shikenan, ko da zuciyarka kai kafiri ne, sai suka ce daidai kake da kowane irin imani, duk aikin shi, kai kuma duk saɓanka baka gaza daga wancan ba. To waɗannan bidi'o'in guda uku, jama'a, su ne jimillar bidi'o'in da Muhammad ɗan Kiram ya ƙirƙiro a waɗannan zamunna. Waɗannan bidi'o'in guda biyu da suka faru a wannan zamanin, bidi'a ta ɓangaren Abdullahi ɗan Sa'idu ɗan Kullab, bidi'a ta ɓangaren ainihin wato Sijistani. Waɗannan bidi'o'in sai suka kasu kashi biyu. 'Yan Shi'a sai suka ɗauki ɓangaren bidi'ar Kiramawa, waɗanda ke danganta kansu cewa su ahli sunna ne, su kuma sai suka ɗauki ta ɓangaren Kullabawa. Duk ya kamata ka san waɗannan a tarihi, saboda kar ka je kana karatu sai ka ruɗe, sai ka ji an ce a wannan aƙida ta ainihin wato mu'tazilanci ce, ga ta kuma tattare da 'yan Shi'a. Wannan aƙida ta jahamanci ce, ga ta tattare da 'yan Ash'ariya. Duka sun rinka tarayya ma junansu ne wajen waɗannan bidi'o'i. Amma ka ji duk inda suke tarayya da juna, ba su taɓa yadda sun yi tarayya da ahli sunna akan aƙida ko ɗaya ba. Ya kamata ka fahimci wannan. Duk inda 'yan bidi'a suke tarayya da junansu a wajen aƙida ko fahimta, za su iya tarayya da junansu a wajen aƙida ko fahimta, amma ba su taɓa yin tarayya da ahli sunna akan aƙida ko ƙwaya ɗaya ba. Daga nan za ka gane inda suka bauɗe daga hanyar mutanen kirki. To kuma ma'auni ƙwaya ɗaya ne dangane da gane kai shiryayye ne ko ɓatacce. Ma'aunin shine yaya aƙidarka take dangane da aƙida Annabi da sahabbai. Ina jin duk abin da ya kai mu zuwa ga wannan dogon sharhin kenan. Da aka zo anewa Abdullahi dan Umar tambaya, ga wasu mutane sun bayyana suna cewa Allah bai san abin da za a yi a gaba ba. Sai aka ce to ku ne sahabban manzan Allah waɗanda Allah yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutane suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to mutane sun shiryu. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Idan kuma mutane suka ainihin wato balle, suka ainihin ba da baya, suka ƙi yin imani da abin da kuka yi imani da shi, to mutane sun shiga cikin ɓata, sun shiga cikin tsiya. Fasayakfikahumullah. A ƙarƙashin wannan, dukkanin wanda zaka ce ɗan bid'a ne game da aƙida, zaka gwada aƙidar shi ne dangane da ya aƙida Annabi da sahabbai take. Yana sabawa sai ka ce ɗan bid'a ne. Ya kamata ku fahimci wannan. Wannan aƙidar da kake ƙudurce da ita game da Allah, game da manzon Allah, game da sahabbai, haka Allah da Annabi ya ɗora, haka Allah ya ɗora annabin shi, haka Annabi ya ɗora sahabbai, haka sahabbai suka ɗora tabi'ai? Idan eh, sai a ce to wannan mutum ahlus sunna ne. To me ake nufi da sunna a nan? Wato yana kan sunnatul awwalina, yana kan tafarkin mutanen farko. Sai a ce wannan mutum yana kan salafiyya. Me ake nufi da salafiyya? Yana bin tafarkin salaf. To idan aƙida shi ta saba wa ta Annabi ko ta saba wa ta sahabbai a kowane ɓangare na daga cikin ɓangarorin aƙida da imani, to shi kenan sai a kira shi ɗan bid'a. Don haka ku ji, ba a kiran mutum ɗan bid'a don an samu saɓani na furu'a da shi. Ina fatan kun gane. Ma'ana, in ka zo sallah, kai kana ɗaga hannunka daidai da kunnuwa, shi kuma sai yana ɗaga hannun shi daidai da kafaɗa. Ko da daidai da kafaɗa da yake ɗaga hannu, ko da babu hadisi akan haka, balle akwai hadisi ingantacce, amma ko da babu hadisi ingantacce akan haka, amma sai ɗauka shi wannan ita ce fahimta shi dangane da furu'a. Kai kuma kana da hadisin ka sahihi da ya ce a ɗaga hannu daidai da kunnuwa. Ba ka da dalilin da za ka ce mishi ɗan bid'a in ba zuwa yana faɗa da wannan sunna ba. Amma in ya kafe cewa shi fahimta shi kenan. Shi yasa kuwa ga mu 'yan salafiya, daga cikin 'yan uwanmu ahli sunna waɗanda ke sakin hannu a sallah, muna bin su sallah. Me yasa? Tare da muna cewa babu hadisi ƙwaya ɗaya Ingantacce na Annabi cewa Annabi ya saki hannu a sallah, saboda matsala ce ta furu'a. Amma daga cikinsu inda za mu gane akwai wanda yake fada da sunnan Manzan Allah, yana inkari, yana musu, yana fada, to wannan dan bid'a ne. Sai a ce me yasa ya zama dan bid'a? Saboda fadan shi da sunna, ba wai dan sakin hannun shi ba. Na haka ku rinka tantance maganganunmu. A ƙarƙashin wannan, duk sanda ka ji ana cewa wane ɗan bid'a, to ya ƙirƙiro bid'a ne dangane da ainihin aƙida. To sa'an nan sai kuma bidi'o'i dangane da ibadoji. To bidi'o'i dangane da ibadoji su ma ana kiran mutum ɗan bid'a, amma ku kiyaye, su ba sa zama dalilin da za a kafirta shi ko a ce za a ƙi bin shi sallah. To su kansu bidi'o'i dangane da abin da ya shafi aƙida, ana kallon su da gwargwadon yadda suka yi tsanani, da gwargwadon yadda suka yi muni, a kafirta mutum ko ba a kafirta shi ba. Amma za a kira shi ɗan bid'a wannan gaba ɗaya. Amma shin yaya bid'ar take? Ta yi tsananin da ta fitar da shi daga musulunci, sai a ce to ya zama kafiri. A'a, ta yi tsanani har yana kiran mutane zuwa gare ta, sai a ce to kada ɗaliban ilimi su koyi karatu musamman na sunna a wurin shi, saboda zai kira su zuwa ga bid'ar shi da sunan cewa yana kiran su zuwa ga sunna. Jama'a, ina fatan kun fahimci waɗannan abubuwan. Duk waɗannan abubuwan da ne bayani, jama'a, na yo su ne a tattakaice. Zan kawo muku dalilai da bayanai, sannan ga littattafan nan duk za ku samu kuma a matsayinku na ɗaliban ilimi, ku je a zage a yi karatu, saboda yadda bidi'o'i suke danno kai a wannan zamanin. Ba daidai ba ne a ce mu ahli sunna ba ma wayarwa da mutane kai game da bid'a, musamman da bayanan nan da zan yi yau wanda yake ƙara bayyana yaya tafarkin ahli sunna yake dangane da karantar da aƙida da tauhidi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Abu na biyu da ne alkawari a jiya, in ba ku manta ba, na ce insha Allahu ta'ala zan tattauna a kai, su ne al-asbabul lati addat ila zuhuril biɗa. Menene ya jawo bidi'o'i suka bayyana? Wato ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a cewa babu biɗa, sai dai a ce bata bayyana ba. To kuma kullum abin da ya bayyana shi ake hukunci da shi, abin da bai bayyana ba ba ka kaddara shi, ba ka kwakulo shi kai ka bayyana shi. Amma shi yasa ko ga a tarihi da muka tattauna jiya cewa bidi'o'i ba su bayyana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. A zamanin sahabbai sun yi ƙoƙarin su bayyana, aka yi ƙoƙarin dankwafe su, sai ƙarshe ƙarshen zamanin ƙananan sahabbai da suka rayu irin su Abdullahi dan Umar, su ne abubuwa suka fara bayyana a zamanin su ta hanyar wasu shaidanu daga cikin waɗanda muke bayani a kansu, irin su Ma'abadin Juhani, Ja'adu ɗan Dirham da makamantansu. Ina fatan kun gane. Don haka menene ke taimakawa bidi'o'i su bayyana? Abubuwa ne malamai suka bincika su gano kamar guda biyar. Abu na farko shine alghulu, wuce wuri da wuce iyaka da zaƙewa a cikin addini. Duk lokacin da kake da wuce wuri, inda aka tsai da kai ka ƙi tsayawa, abin da aka ce maka ga iyakacin shi ka ƙara, to wannan zai taimaka wajen bayyanar biɗa. Waɗanda suka raya wannan tafarkin su ne 'yan Shi'a da Khawarijawa. 'Yan Shi'a da Khawarijawa, in ba ku manta ba a tarihi da muka kawo jiya, su ne waɗanda suka fara bayyanar da biɗa. Khawari su suka fara bayyana, sannan Shi'a suka zo suka bayyana. Khawarijawa suna nuna baƙar ƙiyayya ga Aliyu, ƙiyayya ta tsanani har ta kai suna kafirtawa, suna halatta jini da ainihin dukiya. Waɗannan huluwi da zaƙewa ita ce ta kai su zuwa ga haka. To sa'an nan sai 'yan Shi'a su kuma daga nuna kariya da yi wa Aliyu banga, in ba ku manta ba, daga nan ne abu ya tsanani har ya kai zuwa ga me cewa Aliyu wasiyin Annabi ne, Annabi mai wasiya shi zai gaje shi. Aka tafi Aliyu ba ma wasiyi ba, a Aliyu shine ya cancanta da imama bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma duk wanda ya shugabanci bayan Annabi in ba Aliyu ba, to azzalimi ne, kafiri ne, dan ta'adda ne. Duk alhakin barnar da ta faru a musulunci har duniya ta tashi a kansu take. Don haka suke kalawa Sayyidina Abubakarin da Umar da Uthman waɗannan laifuffuka. Duk wannan zaƙewa ce wajen goyon bayan Aliyu. Da tafiya ta tafiya sai suka ce ai Aliyu Allah ne ma. To kaga duk wannan menene ya kawo? Zaƙewa wajen ƙauna. To zaƙewa wajen ƙauna ko zaƙewa wajen ƙiyayya yana taimakawa wajen faruwar biɗa.
Shi yasa ka ji Annabi mu sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Ahbib habibaka haunan ma." Wanda duk kake so ka rinka son shi da lura, kar ka rinka makauniyar soyayya, ta iya yiwa ya zama makiyinka. Wanda kake kin shi, ka ƙi shi da sannu sannu da taka tsantsan, don ta iya yiwa ya juye zama masoyinka. Don haka ku kiyaye jama'a, guluwi ɗin nan muna kira zuwa ga 'yan uwa ahlus sunna, zaƙewa wajen biyayyar malamai da shehunnai tana kaiwa zuwa ga ɓata. Zaƙewa wajen ƙoƙarin kare malamai da shehunnai tana kaiwa zuwa ga ɓata. Don haka ahlus sunna ku kauce wa wannan tafarkin, saboda yanzu ahlus sunna za su je su ga 'yan bid'a ga yadda suke wa shehunansu, khawarij da 'yan shi'a ga yadda suke, sai ahlus sunna sai zo ya ce shi ma bare wa malamin shi, shi kuma malamin in za ni tatar da mu je mu akwai son zuciya sai kau da kai. A haka sai ka ga abu ya ci gaba. Ahlus sunna ku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Madina, ya tura Mu'azu dan Jabal ƙasar Yaman ya je karantar da jama'a, ya alƙalanci, da'awa. Sai dawo suka haɗu a cikin Madina. Suna haɗuwa sai ya ainihin durƙusa sai gaida Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya mishi tsawa, "Me yasa kake haka?" Ya ce, "Na je na ga haka ake wa manya, don haka ni kuma na ga ba mu da babba da ya wuce ka, shine nake maka haka." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Da zan umarci wani ya wani sujuda, da mace na sa ta wa mijinta sujuda." Kenan sujuda ta sallah ita ce wadda ake akan gaɓoɓi bakwai, amma a jimillance duk wata gaba da ka lankwasa ta ana kiranta sujuda. Don haka ahlus sunna ku daina risinar da kai wajen gaida malamai, bid'a ce, ku daina. Durƙuso haramun ne, kafirci ne. Rusuno haramun ne, kafirci ne. Duk wanda ka zo gaishe da shi, ka gaishe da shi a tsaye kyam. Kada ka sake kanka, in kanka ya durƙusa haka, ka yi sujuda, haramun ce. Saboda ga Ƙur'ani yana cewa, "Udkhulul baba sujjadan." In za ku shiga ƙofar birnin Kudus, ku shiga cikin sujuda. Mecece sujuda? Ka karanta duk tafsiri, har Jalalainin ka, har Raddul Azhanin ka, kowane tafsiri zaka ga sun ce sujjadan ɗin nan ai munhani'ina, ma'ana kuna masu risinar da kai. Ko ɗaya baya nufin sujjadan wai su shiga suna tura goshi. Don haka sujuda, durƙuso sujuda ce, risinar da kai sujuda ce. Don haka malaman ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna yin bid'a, kuna yin shirka, kuna yin kafirci, kuna fakewa da sunan cewa girmama manya ne. Yau cikin malaman ahlus sunna akwai malamin da in ka same shi a falon shi a zaune, yana zaune akan babbar kujera, shikenan wai kai sai dai ka zauna a ƙasa. Idan ka zauna akan kujera, ko da wadda ike ce, wai sai a ce wai ai ba kai ladabi ba. Duk waɗannan 'yan bid'a da suka ɓata da haka aka fara. Ku ji tsoron Allah malaman sunna. Ba Annabi ya hau jaki ya goya sahabin shi. Ma'ana za ka iya zama kujera ɗaya kai da shehinka. Babu dalilin da za a ce tun da shehi yana zaune kan kujera, malami yana zaune kan kujera, saboda haka ko in kuka shigo sai ku zauna akan kafet. Wannan bid'a ce. Ahlus sunna ku tuba ku bari, ba ku da dalili akan haka. Sarawa da kuke wa malamai bid'a ce, shirka ce ta Kiristoci. A Musulunci ba a sarawa wani, wani ya fito a yi mishi haka. Sojan gidan uwar waye kai? Babu wannan, babu. Wallahi ahlus sunna ku bari, wallahi a bari, wallahi ba Musulunci ba ne. Wallahi dole mu tashi mu yaƙi bid'ar da ke waje da wadda take ciki, wallahi dole. In ba haka ba za a koma inda aka baro. Babu wani dalili ka zo ka same shi malamin sunna ne, wai za ka yi magana da shi, wai dan kar ka yi magana da shi, kar ka gaishe shi, a tsaye za ka wuce. Dan me? Waye shi? Assalamu alaikum, akar maka barka da asuba, lafiya lau, ka wuce. A wai sai ka zo ka dan zauna, wai in ka zauna kuka gaisa sannan sai ka wuce. Wannan zaman da kai matsayin durƙuso yake. Tunda aka fara Izala mutane suna wannan tambayar ta wayo na to tunda babana baya son durƙuso, to in na zo to shikenan na same shi a zaune, to sai in na gama gaishe shi sai in tashi. Wannan zaman menene matsayin shi? Durƙuso ne. Dan in baka zauna ba me zai ce? Baka ka gani? Saboda haka ku ji tsoron Allah ahlus sunna, duk waɗannan abubuwan da kuke yi ba daidai ba ne wallahi. Wajibi ne mu ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan. Idan muka sake, wallahi bidiyoyi za su barko.
Ta wajen lafazi, kuna ga Annabi bai yadda da lafazi kowane iri ba. Waƙa ce wata ta ɗauka ta ne, "Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu." Can sai waƙa ta mata daɗi, sai ta ce, "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad." Annabi ya san abin da za a yi gobe. Annabi ya ce, "A'a, ki bar wannan, ki ci gaba da naɗa su." Annabi bai yadda ba. Rana ta yi husufi, mutane suka shiga gari ana cewa wannan ɗa wali ne, wannan ɗa sadauki ne, gashi ɗan gidan Annabi ya mutu ranar, Ibrahim wanda Mariya ta haifa. Mutane suka ce, "Ai wannan ɗa kaza kaza." Annabi sai miƙe yana cewa, "A'a, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi." Rana da wata ayoyin Allah ne, ba sa kisfewa dan wani ya mutu ko dan an haifi wani. Haka ahlus sunna ya kamata, in ka ga an yi maka ba daidai ba, ka ce ba kyau. Akhiru ahadi bil allamati alqadi Abubakar Mahamudu Gumi waqa'at hadhihi. Gani na ƙarshe da ne Malam Bakar Gumi a gidan shi, mun je, wani ya zo ya durƙusa. Malam ya ce, "Ba ni hana ka ba, in ka sake ba ni sake amsa gaisuwarka." Haka muke so mu gani ahlus sunna daga gare ku. Amma ka yi wa'azi ka ce ba kyau, kuma kai an zo an yi maka, ka ɗan kau da kai ka ce ana ɗan bin sa a hankali ne. Eh, saboda kai ne. Amma ba kai aka yi wa ba, sai ka bi su da zafi. Wallahi ka zama mushriki, ka zama mushriki. Don haka wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan matsalar dole ne malaman ahlus sunna ku gyara ta. Akwai malaman da ba a hannu da su yau saboda su manya ne. A ina aka samu wannan? Wannan bid'a ce. Ka zama mubtadi'i, ka tuba. Iyakacinta kenan. Kowaye kai ana hannu da kai, kowaye. Duk darajar ka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana hannu da manzon Allah. Ba wani malami da za a ce tunda ya shiga mota gidan gaba sai dai a ban mishi. Wane ne zai zauna tare da malam? Ƙarya ne. Ga jaki manzon Allah ya hau ya goya sahabin shi Mu'adh bin Jabal, Annabi ya ɗora shi akan jaki. A wurin aikin hajji Annabi ya ɗora ƙanin shi Fadlu, ƙanin Abdullahi ibnu Abbasin kowan shi, ya ɗora shi akan wannan taguwa tashi. Sayyidina Umar zai yi tafiya a matsayin shi na shugaban musulmi, an ba shi jaki, shine presidential jet. Ya ɗauki abokin tafiyar shi suka tsara tafiya: za mu je wuri kaza, in an je wuri kaza ni zan hau jaki, in an tafi kai za ka hau, in mun hau shi mu biyu za mu kuntata mishi. Haka suka tsara. Sai aka waye gari za a isa cikin birnin Kudus, tafiya ta juya, yaro shine akan jaki, sarkin mumine kuma yana korawa. Yaro ya ce, "Ranka ya daɗe, na yafe, wallahi ka hau." Umar ya ce, "Kai ka hau, kaka hargitsa mana tsari, haka muka tsara, mu tafi." Abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan. So ba wata birgewa ba ce, a'a, haka abin ya kamata ya zama. Kai ahli sunna ka kiyaye sunna. Amma kai ya zama in wasu sun yi bid'a ku ragargaje su, a yi kabbara a ji daɗi, amma ku kuma kuna nan kuna bid'a, kuna shirka, kuna yin abin da ba daidai ba, amma ku kuma kuna tawili. In kuka yi haka kun ci amanar Allah, sai Allah ya rusa ku. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka 'yan Shi'a da Khawarij sun bullo ta wannan guluwi ne. Guluwi shine ainihin ya lalata su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan abu na biyu wanda ya taimaka wajen bayyana bid'a shine arraddu alal bid'ati bi bid'ati mithliha aw ashadda minha. Sai wasu su yi bid'a, in kuka tashi za ku yi fada da bid'arsa, sai kuma ku ɗauko wata bid'ar ku yi fada da ita, ko kuma ma wadda ta fi ta tsanani. Dubi bid'ar da muka yi magana ta ainihin Murji'a da ainihin Mu'tazila da Mushabbiha da sauransu. Waɗannan suna musun siffofin Allah. Muqatil ɗan Sulaimana da ya zo shi kuma sai ya tabbatar da siffofin Allah, ya ce Allah yana da siffa irin ta halitta. Waɗannan suna cewa Allah bai da siffa. Shi kuma wannan da ya zo zai rusa, sai ce Allah yana da siffa, kuma siffa irin ta halittu. Don hakan an ce yadullahi, waɗancan sai su ce Allah bai da wata siffa mai suna yadu. An fahimta? Shi kuma sai ce Allah yana da siffa mai suna yadu, kuma yadun kayadi, hannun Allah irin ko kamar hannuna. Kun ga ya rusa bid'a da wata bid'ar. To wannan kuma yana faruwa ne sakamakon rashin ƙwarewa da karatu da kuma zaƙewa, ita ma tana kawo haka. Kenan duk lokacin da za a yi raddin bid'a, Sai an yi taka tsantsan. Kenan malamai ne suke raddin biɗa, domin malamai su suka san wajihul ibtida, ya aka yi kaza ya zama biɗa, to wace hanya za a bullo a bayyana wa jama'a wannan biɗa ce. Don haka ku kiyaye, aikin fada da biɗa na malamai ne. Jahilai ko kuma waɗanda ba su ƙware da ilimi ba, in suka shiga za a samu matsala. To sa'an nan thalithan, abu na uku wanda ya taimaka wa biɗa ta bayyana tun a waɗancan zamunna har zuwa waɗannan zamunnan, al-mu'athirat al-ajnabiyya, hannun ƙasashen waje waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci, Yahudawa, Maguzawa, waɗanda suka rinka shigowa suna ainihin yin reverse. Kun san mun kawo wasu daga cikin waɗannan ko? Kun tuna magana da na kawo muku jiya dangane da Abdullahi ibn Saba al-Yahudi? Na ce ku je ku karanta littafin ainihin website www.fnoor.com, Faisal Nur. Ga ɗaya daga cikin littafan da muka sanya, za ka same shi a wannan website ɗin. Kaga Tawdihun Naba an mu'assisi Shi'a Abdullahi ibn Saba baina aqlami ahli sunna wa Shi'a wa ghairihim. Gashi nan, bayyana labari na gaskiya game da wanda ya kafa ƙungiyar Shi'a, Abdullahi dan Saba, menene alƙalamin ahli sunna da 'yan Shi'a suka rubuta. Ka samu wannan littafin, yana nan, za ka iya downloading ɗin shi a website kuma ka yi printing ɗin shi. In ba haka ba, gashi nan, sai ka zo nan ka ainihin yi photostat. Amma ya kamata yanzu kusan kowa ya zama yana da access ga internet, saboda internet, kamar yadda muka bayyana a can, wata baiwa ce ta Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ta a wannan zamani. To ina son ku natsu da kyau, ku tuno maganganun da na faɗi dangane da ƙadariya a jiya. Kun ga ƙadariya, idan ba ku manta ba, muka ce asalin wanda ya shigo musulunci ya fara faɗin wannan magana aka ji a bakin shi dangane da musun ƙaddara shine wa? Ha? Ja'ad. Amma a Basra nan da muke sharhin hadisin Ibn Umar fa? Aha, Jahamu dan Safwan. To ina so ku natsu da kyau ku tuna kissar wannan Kirista wanda ya ce ya shigo addinin Musulunci mai suna Susan ko Sansawai ko makamantan haka. Da ya shigo cikin addinin Musulunci ya fara yaɗa wannan aƙida, shago ya zo ya buɗe a tsakiyar garin musulmi, sai ce ya shiga Musulunci. Ya zo ya yaɗa wannan aƙida, da ya yaɗa kuma shikenan sai koma, sai ya ridda, ya koma cikin addinin shi. An fahimta jama'a? Bayan ya yi wannan barna ya koma cikin addinin shi, shikenan kuma sai ya bar musulmi. Aka ji waɗannan aƙidoji a bakin su Ja'ad da kuma su Jaham da sauransu. An fahimta? Ja'ad kuwa, bari ku ji asalin inda ya fara koyo aƙida shi, daga Bayanu ɗan Sam'an. Bayanu ɗan Sam'an ya koyi wannan aƙida daga Talut. Talut kuma ɗan ‘yar uwar Labidu ɗan A'asam ne, ba Yahudan nan da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama asiri. Labidu ɗan A'asam al-Yahudi kuma ya ɗauko wannan karatu ne daga wani ɗan uwan shi ba Yahude na ƙasar Yaman. Me ya faru? Ja'ad ya ɗauki wannan aƙida, Jahamu ɗan Safwan kuma ya zo ya ɗauka daga gare shi. Kun ga asalin aƙidar tana ƙarƙarewa zuwa ga wa kenan? Zuwa ga Yahudawa. Waccan aƙida ta ƙadariya kuma tana ƙarƙarewa zuwa ga Kiristoci. To ka kiyaye wannan da kyau. Sannan kar ka manta Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, shi kuma fa mun ji cewa daga Yahudanci yake, ya zo ya ce ya shiga addinin Musulunci. Da ya ɓarnar da ya ɓarna kawai sai gudu ya koma ƙasarsu, shikenan ya yi abin da zai yi. In ba ku manta ba, na ce muku ku je ku karanta sharhin Alba'is al-Hafiz, sharhi Ikhtisar Ulum al-Hadith na al-Imamu Ibnu Kathirin, wanda a Sheikh Ahmad Shakir yayi, da kuma sharhin Alfiya ta Suyudi wadda Ahmad Shakir yayi. Za ka ga jeren giyar waɗannan mutane da aka kama su za a kashe su, gwalo suke wa musulmi suna dariya, su ce sun tuba mana a ƙyale su. A'a, suka ce ba za su tuba ba. Kamar yadda na gaya muku, abin da ya faru kenan a Kano ga Mai Tatsine. Mai Tatsine ko kaɗan ko kaɗan, Mai Tatsine ba musulmi ba ne, bai taɓa musulunta ba. Profesa Dawud shi ya tabbatar da wannan, yana nan akan website Na ainihin jaridar Daily Trust. Magana za ta yi magana, zan zo da wannan falle na jarida, sannan kuma yana nan akan website ɗinsu da hoton shi profesan da sauransu. A nan ne har ya kawo alaƙar Boko Haram da ainihin aƙidar Maitatsine. Ina ma Profesa Dawud ya san tarihin da na sani daga ainihin Sarkin Gashuwa wanda ya rasu, wan mahaifin wannan sarkin wanda yake kai na yanzu, wanda wannan tarihin na zauna na baku shi a lokacin da muka yi kasa ɗin. In an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Da duk sai ku ga yadda abubuwan suke bayyana. Sannan kai baka yi mamaki irin su Jerry Gana, Professor Jerry Gana, irin su Jeremiah Useni, irin su Theophilus Danjuma suna da hannu dangane da kariya da suke baiwa tafiyar Boko Haram da sauransu. Me yasa? Domin ya bayyana cewa addinin Musulunci addini ne na violence, addinin hayaniya ne da kawo rudani. Abinda Professor Dawud Ojobi ya faɗi kenan, ya ce duk an ƙirƙiro su Maitatsine ne da waɗannan abubuwan a ƙarƙashin ƙungiyar CAN. An yi haka ne don a samar da rudani a cikin addinin Musulunci. Da wannan ne za ka ga ashe matasa, duk lokacin da wata da'awa ta fito, dole ne ku rinka zuwa kuna tuntuɓar malaman sunna. Ala gafata malam, kaza da ake menene? Ba wai sai ka yi zurfi ka yi nisa a kai ba, sannan kuma ka zo kana kafirta kowa, kuma ka ce kai kaɗai ne musulmi. Daga ƙarshe abubuwa su zo su ruɗe maka, ka waiga baya ka dubi gaba ka rasa yadda za ka iya warwarewa. Don haka sai ka ga kawai dole ka tafi akan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To jama'a, kun ji dalili na uku daga cikin manya-manyan dalilan da suke ƙarfafa bid'a ta shigo, shine me? Hannun ƙasashen waje. In muka ce ƙasashen waje, waɗanda ba musulmi ba su shigo cikin addini. Shi yasa ina ƙara gaya muku musulmi, idan Kirista ya musulunta ko Papa Roma ne musulunta, babu dalilin da za ku tara shi ya muku wa'azi. Me zai muku wa'azi a kai? Akan Bible? Bible akwai shirya a ciki ne? Ba kwa buƙata. Ƙur'ani ne yake da shirya. Papa Roma duk sanin shiga Ƙur'ani, yau ya shigo Musulunci, ya san Ƙur'ani irin sanin da malaman ku suka yi? In ma ya sani, a sai a ce wai bari a tara shi ya rinka yi wa musulmi wa'azi dangane da comparative religion. Comparative, wannan wa'azi dangane da a ce Bible ya ce kaza, Ƙur'ani ya ce kaza, malaman Musulunci su ne suke yi, irin su Ahmad Deedat, waɗanda sun san addinin Musulunci sun kuma san addinin Christianity, irin su Dr. Zakir Naik, da irin su Malam Husaini Mabera, da irin su Shekul Islam Ibn Taimiyya a da, da almajirin shi Ibn Qayyim a da, waɗanda sun ƙware, sun sani, sun goge game da Musulunci kuma sun san addinin Christianity. Musulmi, ku guji pasto ya musulunta ku ɗora shi cikin masu wa'azi. Akwai haɗari ya ku musulmi. Ta haka sharrori da yawa suka shigo cikin addinin Musulunci, irin su Wahab ibn Munabbih, tsohon reverend father ne a cikin Yahudanci. Bayan kwana 2 sai gashi an danka mishi 'ya'yan sahabbai da tabi'ai yana karantarwa. In ya zo yana karantar da su abin da ya shafi Ƙur'ani, idan ya ga wannan kissar gashi ganta a cikin Bible, sai ya ɗauko na Bible kawai sai ya sharhi da su. Don haka sai aka zo aka samu abubuwa da yawa Isra'iliyat sun zo sun ruɗe. Don haka musulmi, ku guji tubabban ɗan bid'a, ya sha bid'a, ya kwankwaɗi bid'a, tsohon ɗan Shi'a ne, tsohon ɗan Boko Haram ne, tsohon ɗan ɗariƙa ne, ya ce ya dawo cikinku, sai ku ce zo ya muku wa'azi, ya muku.